Don't have access to school. And look at the population. Most of them are out of school children.
Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya ƙaddamar da makarantun firamare da sakandare guda shida a cikin birnin Maiduguri da kewaye. Ya ƙaddamar da makarantun ne a ranar Talata a unguwar Bulunkutu, unguwar 77, 1000 Estate, Gwaidamgari bayan Kwatas da Bulabulin Ngarnam da sauransu. Gwamna Zulum ya ce ta hanyar gina makarantu da inganta su ne za a shawo matsaloli da dama da yake addaban yara da matasa a jihar Borno baki ɗaya. Mai baiwa gwamnan shawara kan fannin yaɗa labarai, Baba Sheikh Haruna, ya bayyana mana dalilin da ya sa gwamna Babagana Umara Zulum yake gina makarantu da kuma inganta su a jihar baki ɗaya.
Na farko dai, Government Day Secondary School Maiduguri makaranta ne wanda aka kirkiro ta yau wajen shekara 44. Duk zaman wannan lokacin suna zaune ne a inda ake kira temporary site. Suna nan. Mai girma gwamna, saboda damuwa da kuma lura da fannin ilimi, ya gani makarantar nan sananne ne, ta yaye ɗalibai da yawa wanda yanzu suna gwamnati, suna ta ba su na ba da nasu gudunmawa ga al'umma, ce ya kamata a samu mata wajen ta na dindindin. A cikin ikon Allah, yau muka waye gari muka zo muka kaddamar da makaranta. Makaranta ne babba wanda yana da ajujuwa da kujeru na zamani da wajen koyarwa na zamani. An yi tanadin takardu, uniform da duk dai wani abun da zai ƙunshi koyarwa da ma da yara ko student zan ce, an wadatar da su a ga cewa yara sun samu ingantaccen ilimi.
Ya yi kira ga ilahirin jama'ar jihar da su ci gaba da mara wa gwamnatin Babagana Umara Zulum baya don cimma nasarar inganta ayyukan da ake yi a jihar.
Yayin da muke zuwa kaddamar da makaranta na shida wanda yake Bulabulin Ngarannam, mai girma gwamna da yake tafiya ya lura cewa akwai yara da matasa wanda kowa ya gansu zai san cewa ba sa makaranta. Abun ya sa shi ya ce maza maza a faɗaɗa wannan makarantun da suke wajen, har makarantar islamiyya a yi don a samun ilimi na addini da kuma na boko, da kuma bugu da ƙari da kuma na kwamfuta zamanin yau, don duk yaron da ya tashi da wannan zai masa amfani, ba ma kanshi ba kuma al'umma gabaki ɗaya. Muna neman haɗin kai, goyon baya da addu'a daga wajen al'umma don mu samu mu ci gaba da abin da aka sa a gaba wajen inganta a jihar Borno.
Daga Maiduguri, Audu Abba Kurama, WTV.